Yake so idan ya je gurin wani mutum ya tambaye shi wata takarda ce kake nema ya baka ta zama ɗan ƙasa, ko kuma kuɗi ne kake so idan ka je ka tambayi kuɗin ya ɗauka ya baka, ko kuma so kake da ka je kana da wani alaƙa ne da a baka takardu na wani gida naka ko na wani filaye, ko kuma a sa ma hannu akan wani abu na tafiyarka ko bizarka ko wani gari dai, amma abin ya gagara, kana so idan ka je a baka ko da kuɗi ne kuwa. In Allah ya yarda abin da zan faɗa ma idan ka je kai shi albarkacin manzon Allah za a baka. Kuma ba a wannan za ka je ka ba wani ya rubuta maka ko ya karanta maka, a da kanka za ka yi kuma kai makanka. Ba magana wani malami ya ce ka bashi kuɗi waye maka, a kai ne za ka yi makanka da kanka, kuma wallahi in Allah ya yarda bukatan ka zai biya albarkan manzon Allah. Kawai haka za ka yi ma hannunka. Wannan ɗan yatsan naka ya zo ya haɗu da wannan babban ɗan yatsan haka, amma hannun hagu za ka yi mawa, sai ka lazamci karanta ƙurhuwallahu lokacin da za ka tafi gurin wannan mutum. Idan ka je kar ka faɗa masa ga abin da ya kawo ka, kawai za ka jefa buƙatar abin da ya sa ka tafi gurin shi ne a ranka za ka sa buƙatar. Mahaliccinka ya san ko me kake nema. Albarkar ƙurhuwallahu in Allah ya yarda in ka je sai ka an so wannan abin, kowane irin abu ne. Idan kana so ka gwada dalilin manzon Allah ba za ka ji kunya ba, za ka lazamci karanta ƙurhuwallahu ci, ka ci gaba da karantawa, kai ta karanta ta, kai ta karanta ta har ka je wannan gurin. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka dawo ba sai da wannan abin in Allah ya yarda. Dalilin annabi ba za ka dawo sai ka samu wannan abin. So ƙurhuwallahu ce, kuma wannan hannun na hagu ake mawa. Ka kuwa kamar nan dama ce, waya ce take mai da abin haka, hannun hagu ake ma haka. Wannan manuniyar ta haɗe da wannan. So don haka ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Ba bakin ciki, duk abin da zan bayar ina ba da shi ne na karuwa dan a karu. To dan Allah ai ma yan uwa shiya dan su ma su karu. Masoya manzan Allah, ai ma yan uwa shiya su ma su karu. Ubangiji Allah ya sa mu cikin ceton manzan Allah. Akwai maulidin da zan gabatar nawa ne na gida wanda nake shiryawa dan in nuna farin ciki da samuwar manzan Allah. Ina shirya wannan maulidi ran Litinin wannan mai zuwa in Allah ya da za a yi maulidin. Ina gayyata dukkanin daukacin masoya manzan Allah, wanda bai samu dama zuwa ba kuma ina bara addu'a Allah ya sa a tashi lafiya, a yi lafiya, a tashi lafiya, kuma Allah ya sa annabi ya karɓi abin da za mu yi da irin hidimar da za mu yi. Akwai akawun guda biyu nan na yi tagging ɗinsu, wanda a nan ne zan ɗora dukkan wasu abubuwan da suka shafi hidima na maulidin idan mun yi insha Allahu. Akwai akawun ɗin yaro na wanda yake mutane promoting ɗin akawun ko gyaran akawun ɗin ka lalace na TikTok ko Facebook ko ma dai menene zai iya gyara ma. Gashi na tagging ɗin shi a nan, na yi tagging na account ɗin nake ɗora yabo na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Sai ku je ku yi following ɗinsu saboda a ƙara samun ƙaruwa da ƙara alaƙa da ƙara samun zumunci. Ɗan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Ba abin da muke yaɗawa in ba alkhairi ba. Duk abin da ba alkhairi ba ne Allah kai ba mu ikon faɗa ma al'umma shi, ko ƙarya ko sharri Allah kai ba mu ikon yi. Ina ma kowa fatan alkhairi jama'a. Allah Ubangiji ya sa mu sajaba a cikin dukkan wanda suke ɗaukar surukan mu. Allah ya ƙara yarda da abin da muke bayarwa. Dama ba mu badawa sai ingantacci. Ina muku fatan alkhairi.